Na kwana yaya. Wallahi da na ji motsi na maza ta anti ce. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin hada ni faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me nai?
In kika ce zaki mun musu zan bata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab, amma ke tunanin ki kullun ya zaki ki hada ni rigima da Hajiya.
Da Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummuna aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma ki ko sakandare kin kasa gamawa.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya, idan na fito zan fita wajen aiki zan sauke ki a gida. Ba za ki bani guri Allah.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Kai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo min da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta shi na ce
In ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai. Ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga ɗan wankin kayanta da ɗan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na ƙwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin masifa ce?
Hajiya, wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
Na'am. To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan ɗan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma ƙannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwanta da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki, Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin?
Wai ke Fatima, wani magani za ki sha ki samu lafiya? Kin ga lectures ɗin nan ba kya zuwa, ba kya attending lectures. Ni fa ina tsoro kar wannan rashin lafiyar naki ya affecting karatu.
Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap ɗija. Ke yanzu Fatima, to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba, tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa?
Aikin gama ya riga ya gama, ai sai dai ki shi yasa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan magana, amma kika kawar da kai. Yanzu kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki. Daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. Ba shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin ɗaga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi kar ki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki bashi wahala.
Kar ka damu.
Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da ya.
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Ima, okay. This is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aikina ne. Yanzun nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa fa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a yi aiki? To shi kenan, ba damuwa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa.
Yanzu za
Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan za a yi cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay. Sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Sannu. Zauna.
Kin ga, bara na ciro wayan ki kira shi, ki kira Umar.
Ni? An sake kira shi, me a ciki? Ki kira shi ki gaya mishi.
Burin Fatima.
Ka ɗan wata ta kashe su ta yi musu da kawo su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu. Ko zuwa a baka da.
Yawwa. To shi kenan, ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki, kar a samu matsala. Kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode.
Za ki ji sauƙi, kin ji?
So da ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo Allah na!
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya sa ba.
Fatima. Fatima.
Inna lillahi.
Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa zaki iya samun ciki, kuma zaki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata ran za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki. Ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe. Aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara. Saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi amma wurin kira miki shi.
Sarkin kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
A ba haka ba ne Hajiya. Wai saboda dai na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo ko in tashi in tafi.
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya dan Allah ki yi haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba.
To za ka sake aure. A'a. Saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar, ka tuna kai ho mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya, ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin nan kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar, za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah.
Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Waye ce miki zan yi aure? Ballantana har in haihu. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata bayan ki. To kin ga bari ma miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kawo.
Da gaske mijina?
Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurin mu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka lemu. Za mu ko?